الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج، يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث.
نعم.
ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنا تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم، ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون، إنه عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan safiya a wannan rana ta Asabar, 9 ga watan Ramadan, 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 2 ga watan 5, 2020, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a sakatariya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da ke birnin Gombe a jihar Gombe, kusa da masallacin Juma'a na Izala na ɗaya a birnin Gombe, kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar musulunci mai wa'azin musulunci da karantar da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, kuma ya kafa ta don wa'azi da karantaswa fiye da shekara 42 ana abu ɗaya. Allah ya ji kan malam. Aikin da ya yi wa musulunci na karantarwa da wa'azantarwa da rubuce-rubuce da sauran ayyuka, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran malaman sunna da suka gabata nesa da kusa, a ko'ina suke a duniya, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya yafe musu kurakuransu. To kamar yadda muka sani, khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da Allah ya ba shi rikon wannan ƙungiya ya jagorantar da shi a kanta, muna addu'a Allah taimake shi, ya masa gudunmawa da kariya, ya kare dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, Masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da hikima da basira da shawarwari. Muna addu'a Allah ya sanya wa kowa aikinsa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna addu'a 'yan jaridu na wannan jiha da kuma na ƙasa da suke ba da gudunmawa don ɗaukar tafsirai don sawa a gidajen rediyo daban-daban. Muna musu addu'a Allah ya musu albarka, Allah ya ƙarawa aikinsu nasara. 'Yan social media a ƙarƙashin wannan ƙungiya da suke aiki don yaɗa wannan alkhairi na wa'azi, Allah ya taimake mu da su. Yadda Allah ya mana jarrabawa ta rashin taro da yawa don a saurari tafsiri, da ba mu samu taimakon waɗannan bayin Allah ba, da jama'a da yawa ba za su fa'idantu da abin da ake karantarwa ba. Saboda haka muna addu'a ga 'yan jarida, ga social media da dukkan masu taimakawa wannan karatu, Allah ya musu albarka, Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma aikin ya zama don Allah ɗin. Allah taimake mu. Alhamdulillah, muna karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma ya yi bayani a rubuce a jikin littafin cewa ya rubuta wannan littafi ne tafsiri, duk da cewa akwai tafsirai da yawa a duniya, akwai manya-manyan tafsirai masu mujalladai da yawa, akwai masu mujalladi ɗaiɗai, amma duk da haka ya ce ya ga ya kamata ya rubuta tafsiri. Saboda me? Saboda wasu tafsiran suna ɗauke hankalin mutane, a maimakon a fahimci makasudin Ƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala yake nufi, sai a ɗauki hankalin mutane da ƙissoshi daban-daban, ya zama an ɗauki hankalin mutane daga abin da ake so a koya musu, a yi ta labarai na tatsuniya da almara da sauran khurafat. Malam ya ce shine dalilin da ya sa ya rubuta wannan tafsiri, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, kuma ya faɗi inda ya cicciro ilmummuka da yawa, wanda dama amana ce ta ilimi, idan mutum ya ɗauko ilimi ya faɗi inda ya ɗauko. Allah ya ji kan malam, ya faɗi inda ya ciro, wurare ne yardaddu a duniya. Saboda haka malam ya yi abin da yake iyawa, ya koma ga Allah. Allah ji kan malam, Allah taimake mu. To muna cikin Suratu Zumar, insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 8 zuwa 9. Thumma bayyana ta'ala anna kufral kafiri, sannan Allah Maɗaukaki ya yi bayani cewa kafircin kafiri laisa da'iman ala jahalin, ba kowane lokaci kafiri yake kafirci a jahilce ba, wani lokacin da iliminsa. Wa inna ma li batarin ni'mati, yana yi ne mafi yawa domin wato watsi da ni'imar da Allah ya bashi. Allah ya ba mu ni'imomi da yawa, babbar ni'ima ya yi mu musulmi. Fatan da muke, Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka bai yi shi dabba ba, bai yi shi tsuntsu ba, bai yi shi wani ƙwaro ba, ya yi mu mutum kowa. Amma saboda kafirci sai mutum ya yi watsi da wannan abin. To mafi yawan kafirai suna wato kafirci ne dangane da dogara da kuma watsi da abin da Allah ya yi mana na ni'ima. Ba wanda ya san ni'imomin da Allah ya yi masa, ba zai iya ƙirga su ba, kamar yadda Ƙur'ani ya bayyana mana. To, ya ce me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi. Idan Wata cutarwa ta samu ɗan adam kafiri, wato da rabbahu, a nan kan sai ya kira ubangijinsa, tadarra'a li rabbihil haqiqi, sai ya kaskantar da kai ga ubangijinsa na haƙiƙa, Ubangiji mahalicci, Ubangiji mai rayawa, Ubangiji mai kashewa, Ubangiji mai arzutawa, Ubangiji mai talautawa, Ubangiji mai ba da mulki, Ubangiji mai karɓa mulki, Ubangiji mai komai da komai. Sai ya tuna shi a lokacin, ya mai da al'amari zuwa gare shi. Thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi. Amma idan aka ba shi ni'ima, to a take sai ya manta da abin da ya kasance yana kira a da na Allah shi kadai. Saboda haka sau da yawa ni'ima tana sa kauce hanya. Kalla innal insana.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Kalla, tabbas, innal insana, tabbas ɗan adam, la yatagha, wallahi yana ƙetare iyaka, an ra'ahu istaghna, don ya ga kansa ya wadata. Saboda haka mafi yawa wadata tana ɓadda mai ita, don wani saɓon Allah sai da wadata, wani saɓon ma an ce wani talakan yayi zai iya yi ne. Inda ake farfesun ɗan adam, Allah ya sauke, inda ake fasikanci iri-iri, a tafi ƙasashen waje a je a yi ɓarna, mara kuɗi ina zai iya zuwa? Ko Kano zai iya zuwa ne? Saboda haka wannan yana nuna mana cewa da yawa daga cikin masu wadata suna ƙetare iyaka. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa wato wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Na'am.
فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan mun yi nufin mu hallaka wata alƙariya, amarna mutrafiha, sai mu umarci mawadatan cikin alƙariyar, bi ta'atina, cewa su mana ɗa'a. Su kuma a madadin su yi ɗa'ar, fafasa fiha, sai su yi fasikanci, su fita daga hanyar Allah, shine ma'anan fasikanci. Fa haqqa alaiha alqawlu, sai tabbacin magana ta tabbata a kansu cewa Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa dama sai ya cika wuta, sai ya cika wuta da mutane da aljanu waɗanda suka kangare. To wannan magana ta riga ta tabbata. Fadammarnaha tadmira, sai mu darkake garin darkakewa. Ai wata kalmar in ka ji ta da larabci, wallahi ko baka jin larabci ka san ba alheri ba ne. Dammara, irin su damdama, fa damdama, ko baka jin larabci ka san ba alheri ba ne a wannan wurin. Allah kiyaye mu. Saboda haka mutrafi ha, mawadata mani'imta sun fi bata. Mawadacin ya ga dama sai ya bata, ya ɓadda mutum dubu nawa. Amma talaka da bai da sisi, batan in ma shaidan din ya ɓadda shi, bai wuce ya bata shi kaɗai ba, watakila da 'yan mutanensa guda uku ko huɗu. Allah kiyaye mu. To haka rayuwa take. Sai ya ce mai, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fama mausula bi ma'ana allazi muradan biha ad-durru, ai nasiya ad-durra, sai ya manta da wancan ciwo, allazi kana yad'u ila kashfihi. Da yana roƙon Allah, wayyo Allah, wayyo jiki, wayyo baya, wayyo kafa, wayyo kayi, wayyo kaza, yana kiran Allah, Allah.
Allah yake kira, amma lokacin da aka yaye masa wannan, aka ba shi ni'ima, sai ya manta da cewa dafa Allah yake kira. Waja'ala lillahi andada, sai ya sanya wa Allah kishiyoyi. Allah kiyaye mu. Shuraka li yudilla an sabilillah, an sabili, don ya batar da mutane daga hanyar Allah, ai dinil islami, addinin musulunci. Qul li hadha dhalli al-mudil, ka faɗa wa wannan ɓacacce mai ɓatarwa, tamatta bi kufrika qalila. Duk wanda ya zo yi masa wa'azi, to ya ce masa tamatta bi kufrika qalila, ka ji daɗi da kafircinka ɗan kaɗan ne za ka zauna a duniya. Baƙiyati ajalika, sauran ajalinka. Duk tsiyar mutum bai wuce shekara 200 ba. Duk ba ko ba ka ba, mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in aka baka shekaru 100 da kaza, sai an faɗa a rediyo, ai ta labari, wai wani yaron su shekara 100 da kaza, ana ta mamaki. To wanda wani zai shekara 200, ai mamakin sai yayi yawa. Saboda haka ɗan lokaci ne kaɗan in an lura da zaman da za a yi da ba shi da iyaka. To ya ce innaka min ashabin nar, ka ji daɗi kawai ɗan kaɗan, amma kai kana cikin mutanen wuta, wanda yake ran nawa ga watan nawa za a fita, babu ranar. Ai mulazimiha, kai mai lizimtar wuta ne, wa ma'adudin min ahliha, kuma kai abin kidayawa ne daga cikin mutanen wuta, ala dawam, bisa dawama. Amru tahdidin anan, tamatta bi kufrika qalila, ka ji daɗi da kafircin kaɗan kaɗan. Wannan umarni ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi, amma umarni ne na tsoratarwa, ba wai ana so ya je ya ji daɗin aikata kafircin ba ne, tsoro ake bashi. Saboda haka idan yaro ya yi wa babba laifi, kana so ka tsoratar da shi, sai ka ce to zauna a gidan, karka je makarantar. To zauna a gidan, karka je makarantar. To zauna a gidan, so kake zauna a gidan? A'a, tsoro kake bai ce wallahi baba ya ce in zauna ma, ce wallahi zai ɗau mataki. To irin wannan umarnin ne, an gane ko? Na'am. Yace bi annal al-kufra nau'u tashahhin fihi ish'arun, bi annal kufra nau'u tashahhin. Anan akwai wato ji a jiki cewa shi kafirci nau'i ne na abin sha'awa. Saboda haka la sanada lahu, ba shi da wani dangane. Wa iqnaqun lil kafirina min at-tamattu'i fil akhirah, kuma wannan yana ɗebewa kafirai ƙauna ta samun jin daɗi a lahira. Tunda aka ce su ji daɗi a duniya, to da duniyar iyakarta kenan, ɗan jin daɗin da za su yi a duniya ɗin. Kuma wannan jin daɗin, ko ya ji daɗi a duniyar ko bai ji daɗin ba, sunansa jin daɗi. Saboda me? In an kwatanta shi da abin da zai samu a lahira na azaba, duk yadda ya yi a duniya daɗi ya ji. Walidhalika allalahu bi qawlihi innaka min ashabin nar. Saboda haka ya bada dalilinsa a ƙarshen magana ce innaka min ashabin nar, kai kana cikin mutanen wuta. Allah kiyaye mu daga wuta. To mu je malam.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Na'am.
إنما يتذكر أولو الألباب.
ثم قارن تعالى بين العبد المطيع والعاصي. Sannan Allah subhanahu wataala sai yayi muqarana, ya gwama, ya nuna maka ka zaɓa tsakanin bawa mai biyayya ga Allah da bawa mai saɓo. Sai ya ce amman huwa qanitun, shin wanda ya zamanto mai ƙanƙan da kai, Qa'imun bi waza'ifi ta'at, yana tsaye da aikata ayyuka na biyayya ga Allah, ana al-laili, yana tsayen nan a cikin lokutan dare, sajidan wa qa'ima, yana sujjada yana tsayuwa. Idan ya yi sujjada ya yi addu'a ya yi tasbihi, idan ya tsaya ya karanta alƙur'ani, fi salati, a cikin sallah, yahdharu al-akhirah, yana jin tsoron lahira, ay yakhafu azabaha, yana jin tsoron azabar lahira, wa yarju rahmata rabbi, kuma yana wato ƙaunar samun rahamar ubangijinsa. Wakila am bi ma'ana bal, wal hamzatu fi wal hamzatu, aka ce bal wal hamzatu, wato amman. Wa fi qira'atin bi takhfifi mimin, ana yi da aman ba amman ba, aman. An gane ko? Amman fa ma'anahu allazi huwa alqanitu, wanda yake mai kankan da kai da kuma wanda yake saban Allah zai wato kaman huwa asim bil kufri aw ghairihi, wato mai da'a ga Allah zai yi daidai da kafiri ko wanda yake kafirci, ko ya saban Allah da kafirci, ko kuma saban Allah da wani kafirci. Qul, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba sa yin daidai. Ga wata tambaya: hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Waɗanda suke yin sani sa yi daidai da waɗanda ba sa yin sani? Ai la yastawiyani, ba sa yin daidai, kama la yastawi al-alimu wal jahilu, kamar yadda masani bai daidai da jahili. Innama ya tazakkaru ulul albab, masu gane haka su ne ma'abuta hankula. Saboda haka jahilci ba shi da rana, ilimi shi ke da rana. Kuma ilimin nan ko na menene, ana son ilimi a yi shi, a shiga ilimi kowane iri a rayuwar duniya, amma a yi shi da sunan Allah. Malamai sun yi bayanin cewa lokacin da mala'ika Jibril ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira, ya matsa shi ya ce masa iqra, har lokacin da ya faɗa na uku, sannan ya ce masa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. A nan sunan Ubangijin da ya halitta, ya halicci komai da kowa. To a nan bai ce masa ga iya karatun da za ka yi ba, bai ce ga iya karatun za ka yi ba. Iqra kulla shay'in, komai ka karanta, amma bismi rabbika alladhi khalaqa, ka yi karatun da sunan Ubangijinka da yayi halitta. Saboda haka da wannan muke kiran kawunanmu da sauran yara matasa su shiga makaranti ko ina, kowane ɓangare na ilimi, a cika a yi ilimin kuma a yi shi da sunan Allah. Menene yin karatu da sunan Allah? Idan kana karanta geography, kana karanta biology, chemistry, physics, kana karanta ilimin harsuna, kana karanta ilimin labarin ƙasa, kana karanta duk abin da kake karantawa na ilimi, ya zamanto kana yin wannan karatu ne don ka ƙara fahimtar ikon Allah subhanahu wata'ala, kuma don in ka samu karatun ka samu aikin da za ka yi, ka taimaki addinin ka da wannan karatu da ka samu, da wannan aiki da ka samu. Saboda haka shine yin ilimi don Allah. Saboda haka mutum ya yi ilimin addinin ma, amma kuma ya yi ɓata, kenan ilimin addininsa bai taimake shi ba. Saboda haka anan da ilimin addini kowane irin fanni, da ilimin rayuwa kowane irin ilimi, ana so ɗan adam ya yi karatu. Mun karanta kisar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da mala'iku, saboda mala'iku ba a karantar da su ilimi ba, duk da yadda suke a gun Allah wanda ba sa sabo kowane iri. Kuma duk da cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam ‘ya'yansa da jikokinsa za su zo su yi ta faɗa a duniya, su yi ta zub da jini, su yi ta kashe juna, amma da yake an sanar da shi ilimi, shi yake da ilimin, duk da abin da zai bullo daga zuriyarsa mummuna. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala bai yi alkawarin cewa sai na Allah ne zai mulki duniya ba, amma ya alkawarin sai mai ilimi. Babu alkawarin sai na Allah ne zai samu mulki, amma sai mai ilimi, komai lalacewarsa. Allah taimake mu. Saboda haka a tashi a yi karatu da sunan Allah, su kuma malaman makarantun a tashi a yi aikin don Allah, banda riƙe yara, a bar su, wanda ya ci a bar shi ya tafi. Wata jami'a sun zo ziyara, suna neman ƙarin goyon baya. Na ce yana da kyau, amma yara suna ƙorafi, suna ce wasu malamai suna riƙe su, wasu farfesa da wasu doktoci. Na ce wallahi suna cewa ba kwa so su iso ku ne, in ji yaran. So ƙarya suke muku, na sani musulmi ba zai yi mugunta haka ba, amma dai abin da suke faɗa ce wai ba kwa so su iso gurinku. Na ce kuma da ba a yin haka kuɗin da ba ku je ba, domin wasu ne suka koya muku kuka kai wannan matsayin. Saboda haka suka yi bayanin su dai cewa yaran akwai masu mugunta, masu yi wa kansu mugunta, amma manyan ma malaman ma akwai masu yi. To da Allah mu taru gaba ɗaya mu gyara, da yaran da malaman, kowa ya tsaya a yi abin na gaskiya don a samu nasara. In ba karatun, ku duba wannan bala'i da ya tunkaro mu, sai zuwa ake daga ƙasashe ana taimakon mu, ko ba ka ba ne? Da jahilcinsu suka zo. Aha, an ce waɗanda aka turo su taimaki Najeriya daga wata ƙasa, aka duba su aka ce kalau suke su kam. To amma da za ka tambaye su izu nawa suka haddace a ƙur'ani, wataƙila ba za ka samu da yawa ba. Amma ilimin da suka koya ɗin, muka ga cewa za su iya ba mu goyon baya da gudunmawa, ba sun zo ba. Saboda haka ilimi a tsaya a yi shi. Kuma a madadinsu, idan da a ce wasu ƙasashe ne ma wanda suke na musulmi, ai mun fi jin da za mu fi jin daɗi, ko ba haka ba ne? Na yi Saudiya ma ta tura, ka san abin duka taimakon juna ne. Lokacin da Saudiya ta samu matsala, duk da cewa ita ma tana cikin matsalar, sai tana turawa, ita ma tana taimakon wasu ƙasashe. To Allah taimake mu. Saboda haka abin da nake so in fitar mana a nan shine, ilimi ba shi da gari, ilimi ba shi da harshe, ilimi ba shi da birni ko ƙauye, ilimi ba shi da bambancin launin fata, ilimi ba shi da ƙabila. Ilimi inda aka ajiye shi nan zai zauna. Allah ji Sheikh Ismail Idris. Mun je ƙauyen da aka haife shi, yana nuna mana wani gindin marke, ya ce a nan haka kabarin babansa yake, Goskorom, a nan ƙauyen Bauchi. To kaga karantarwarsa ta gama duniya, amma daga ina yake? Daga ƙauye. Ka tsaya kai wai kai ɗan birni ne, sai iya caka hula a goshi, ba karatun. To ɗan ƙauyen ya fi ka, wallahi ɗan ƙauye masani ya fi ka. Yawa, a tsaya yi karatu. Na'am.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Qul ya ibadiyal ladhina amanu ittaqu rabbakum. Kace ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare dokokin Ubangijinku, ubuduhu, ku bauta masa, kama allamakum ibadatahu, kamar yadda ya koya muku bautarsa, wa ati'u awamirahu, ku bi umarninsa. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Saboda me? Saboda duk wanda ya bi Allah a wannan duniya ya kyautata aiki, Yayi abin da Allah ya ce yayi, ya hannu daga hannun Allah, to yana da husna ko hasana, shine me hiyal janna, ita ce aljanna. Wa ardullahi wasi'a, sai ya kawo mana wani labari kuma ya ce ƙasar Allah yalwatacciya ce, ƙasar Allah yalwatacciya ce. Faman ta'assarat taqwa wal ihsanu fi watanihi, wanda tsoron Allah da kyautatawa yayi wahala a garinsu, ma'ana ba zai iya zuwa yayi abin da Allah ya ce a yi a garinsu ba, falyuhajir ila haithu ya tamakkanu fihi min zalik, to yayi hijira ya koma inda zai samu damar yin haka. Kama huwa sunnatul anbiya'i was salihin, kamar yadda haka sunnar annabawa take, haka sunnar mutanen ƙwarai take. Fa innahu la uzra lahu fi tafriqi aslan, to mutum ba shi da uzuri ya ce an hana ni sallah, kuma akwai inda za ka je, ka ƙi zuwa ka ce an hana ka sallah ka daina sallar, wannan ba ka da uzurin za ka faɗa wa Allah. Illa bi ta'azzuril hijrati, inda kake da uzuri lokacin da hijirar ma ta yi maka wahala, hijirar ma ba kuɗin hijirar ma ba inda za ka iya zuwa. Aw luhuqi mashaqqatin fadiha, ko kuma in kai hijira za ka samu tsananin wahala mummuna. To wannan ba a ce ka je ka halakar da kanka ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawunan ku cikin halaka. To idan hijirar ba za ta yiwu ba, to baka da laifi. Ina fata an gane. To ita hijira kuma kamar da muka sani ana yin ta ne daga kafirci zuwa musulunci, daga bid'a zuwa sunna, daga haram zuwa halal, kai ta faɗa, daga mugun aiki zuwa kyakkyawan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi hijira ba sai da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi ya yi hijira, ya koma Makka, daga Makka ya koma Madina. Kafin ya koma Makka, kafin ya koma Madina, sai da ya turo mutanensa Habasha har sau biyu suna yin hijira. Daga baya ya koma aka yi hijira zuwa Madina. To wannan yana nuna mana cewa akwai hijira a shari'a, akwai hijira a cikin sunnar addinin musulunci. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah yana cikawa wasu haƙuri ladansu ba tare da ƙidaya ba. Ma'ana ai bi kasratin la yahtadi biha ilaihi ha ko hisabul husab. Ƙididdigar masu ƙididdiga, lissafin mai lissafi ba zai iya ƙidaya ladan da Allah zai cika wa masu haƙuri ba. Bi ghairi hisab, an ce ba ƙidaya, ba a san adadin ba. Baiwa sai Allah, shi yake da abin bayarwa. Ɗan adam komai wadatarsa wataran sai ya ƙosa. Malamai sun ce ko da ƙasa yake bayarwa, kullum ka je gunsa ka ce ba ni ƙasa, ya ɗiba ya baka. Kullum ba ni ƙasa, ya ɗiba ya baka. To in sha Allahu wataran in ka je sai ce haba na gaji, ga ta nan ka ɗiba in kana so. Saboda me? Saboda ɗan adam ne shi. Ai ƙasan nan ba za ta ƙare ba ko? Kuma tasa ce, amma yana rowa. Saboda me? Saboda zai gaji, zai ƙosa. Allah subhanahu wata'ala shine wanda idan baka roƙe shi ba ma yana fushi da kai. Mallam yas'alillaha ya ghadab alaihi, wanda bai roƙi Allah ba Allah yana fushi da shi. Saboda haka innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai su ƙi roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce za su shiga jahannama a kaskance. Amma duk da haka sai mu ta shararar barci. Yanzu jama'a a wannan yanayi muna da buƙata ko ba mu da ita? Mun samu matsala a addini, mun samu matsala a rayuwa, amma wani in ya dinga barci Wallahi wani za ka samu musulmin da duk bukatar da muke da ita ɗin nan a duniyar yau, amma wani in faɗa maka tarawih ma baya iya yi. Idan ya kai azumin ya ɗirki ruwan sanyi sai ya sha leda uku, daga nan kuma shi kenan sai ya kwanta. In ba sa ma ta sallan isha'i ma zai oho. Yanzu jama'a lokacin kwanciya da barci ne yanzu. Kuma Allah ya kawo abin a lokacin da ya ce ina karɓar addu'a. Ramadan gagara ba sallada. Wallahi ina kiran kaina, ina kiran sauran 'yan uwa musulmi, har da wanda ba musulmi ba ma, wallahi ba lokacin surutu ba ne yanzu. Wato abun mamaki, abu bakin ciki, duk da an hana walwala da dare, amma wallahi sai ka ji in kana da makwabta sai ka ji hayaniya kullum, suna ta musu. Duk bukatan da Allah yake nema mu roƙa a gunsa ɗin nan, shi har yanzu bai ga abin da zai roƙa ba. Allah kiyaye mu. Saboda haka mu tashi mu roƙi Allah, lokacin yayi, lokacin yayi. Sai ya ce ita hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihad wa niyya. Daga lokacin da aka buɗe Makka, aka ci Makka da yaƙi, to hijira ta ƙare, kuma ba wanda zai sake fita daga Makka ya sake zuwa Madina. Ina fata an gane. Amma kafin a buɗe Makka, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. To amma akwai hijirar da ba ta ƙarewa, ita ce hijira daga mugun gari zuwa mai kyau, hijira daga mummunan aiki zuwa kyakkyawa. Sai a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tanqati'u al-hijratu hatta tadlu ash-shamsu min maghribiha. Hijira ba ta karewa sai lokacin da rana ta fito daga inda take faɗuwa. Ina rana take faɗuwa? A yamma. To wata rana za ta fito ta yamman, ta je ta faɗi a gabas. To me ake nufi da wannan? Sai kiyama ta tsaya. Saboda haka hijira ba ta karewa sai kiyama ta tsaya. Amma wacce ce babu hijira daga Makka zuwa Madina an gama. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka ya ce bigari likasaratin ai wa bigari mikiyalin wala mizan, yadda masu ƙididdiga ba za su iya ƙididdige ladan da Allah zai baiwa masu haƙuri ba, haka masu aunawa da sikeli, haka masu aunawa da mudu, su ma ba za su iya ba. Thumma bayyana ta'ala annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ahadu hadhihi al-umma. Na Allah subhanahu wata'ala ya mana bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya ne daga cikin wannan al'umma, wa ma'amurun bi ashaddi mimma umira ghairuhu, kuma abin yi wa umarni ne da mafi tsananin abin da aka yi wa waninsa umarni, min afradil ummati, daga cikin ɗaiɗaikun al'umma. Ma'anar wannan, idan za a ce kai makinka ka kawo 50 ma ka ci, to Annabi sai a ce sai 90. Ina fata an gane. Yawwa, saboda me? Saboda darajar ba ɗaya bace. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u thumma al'amthal fal'amthal. Wanda suka fi tsananin jarrabawa mai wahala annabawa, daga nan bi da bi annabawa, manzanni, sannan annabawa da ba manzanni ba, sannan sahabbai, sannan tabi'ai, sannan tabi'u tabi'in, haka baya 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 baya, gwargwadon darajarka, gwargwadon yadda Allah zai maka jarrabawa. Kuma mu a lokaci guda ɗin ma ba iri ɗaya ba ne. Yanzu kana tsamman jarrabawa da za a yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a rayuwa za a yi maka irinta? Ba za a yi maka ba. Nauyin da yake ɗauke da shi ba irin naka ba. Jarraba da za a yi mai girma gwamnan jihar Gombe ba irin taka ba. Saboda me? Saboda matsayin da Allah ya bashi ba irin naka ba. Haka bi da bi, bi da bi, bi da bi.
Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa. Na'am.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Na'am.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Qul, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni umirtu an abuda Allah, ni an umarce ni in bauta wa Allah. Ai amara Allah rasulahu sallallahu alaihi wasallam bi an yukhbirahum bi annahu ma'murun bil ibadati awwalan. Farko Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ka faɗa wa mutanenka kai ma fa an umarce ka, ba wai kana faɗa ne kai baka aikatawa ba, kai ma an ce ka yi. Mukhlisan lahu din, kuma ina mai tsarkake shi a addini. Ai wa thaniyan, na biyu, al-ikhlasu fil ibada, bil ikhlasu fil ibada, da za a bauta wa Allah din da tsarkake shi cikin ibada. Wa umirtu, kuma an umarce ni, bi an akuna awwalal muslimin, in kasance farkon masu miƙa wuya. Ai thalithan, an yakuna awwala man ata'a wa wanqada wa aslam, ya zama wanda yake shine na farko da zai biyayya ga Allah, shine farkon wanda ya jawo ya bi Allah kuma ya miƙa wuya ga Allah. Sai ya ce me?
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul, ka ce musu ya Muhammad, inni akhafu, ni ina jin tsoro, in asaitu rabbi, in na saba Ubangiji na, ina jin tsoron azaba yawmin azim, azabar wani yini mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa ya faɗa haka, ya ce ina jin tsoron azabar yini mai girma in na saba Ubangiji. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗa haka, ina da mu, ina da mu. Shi zunubin inda bisa kaddarawa ma zai yi, an gafarta masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Don Allah ya gafarta maka abinda
ويتم نعمته علي ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah subhanahu wata'ala ya yi maka baiwa don ya gafarta maka zunubi da ya gabata da zunubin da ya yi jinkiri, fardan, bisa kaddara ma da za ka yi, kuma don ya cika ni'imarsa a gare ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana godiya ga Allah. Godiya ga Allah ita ce ƙara aiki mai kyau. A ina muka fahimci haka? Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da ita. Wata rana ta laliba bata ji shi a inda yake kwanciya ba, sai ta ji hiraki an sajida, sai ta ji yana ta ruku, yana ta sujjada, yana ta sallah, har kafofinsa su kumbura don tsayuwar sallah. Aisha radiyallahu anha tace, kaifa hadha ya Rasulullah, laqad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya kake fama ya manzon Allah, kai da aka ce na gaba da na baya duk an yafe, in ma da zaka yi? Sai ce haka ne Aisha, afala akunu abdan shakura, ba zan zama bawa mai godiya ba? Shikenan kawai dan an ce an gafarta masa in kwanta. To mu ba wanda ya ce ya gafarta maka sai dai tsammani, amma kuma kwanciya ake faɗa maka har tulu'il fajri. An ya kwanta sahur din ma ba zai yi ba saboda tsabar ya makara. Allah kiyaye mu. An ce sulusul lailil akhiri, in aka raba dare kashi uku, to na ƙarshen a nan ne fa ake yin ta, a nan ake yin ta, ake rarrabawa, kai kana ta barci. Allah ya sauke. Wallahi wani ya raba ban da shi. Eh, kuma abun ba wuya ba, ba kuɗi ake bayarwa ka ce kai baka da kwabo. Ka san na kuɗi ne wani ce wallahi tallahi shi kan da iya da kuɗi da yayi. To na kuɗi ne, ba wani sharaɗi da aka sa maka illa ka tashi ka kyautata alwala, Ka fuskanci Ubangiji, kai salloli, akwai raka'ati talabul haja, kai raka'a raka'a kaza gwargwadon iko. Ka roƙi Allah bukatar duniya da ta lahira, ka nemi tsarin Allah daga musibar duniya da ta lahira. Yanzu in akwai musibar da aka taɓa yi a duniya ta gama duniya a irin wannan yanayi, coronavirus ba ta ciki? To idan muka ce a ta roƙon Allah, wallahi ya fi duk wani abu da ake yi. Mu koma ga Allah gaba ɗaya, kowa ya gyara aiki, da babba da na tsakiya da ƙaramin. Amma a irin wannan yanayi mutum yana kwance yana makara. Allah ya sauwaƙe, Allah kiyaye mu. To shine ya ce an umarce ni da in jawu, kuma ya ce ina tsoron azabar wani ne mai girma idan na saba wa Ubangiji na. Yana istighfari fiye da 70 a yini. Wata riwaya ta ce sau 100 ne yake yi sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sau nawa nake yi, sau nawa kake yi? Annabin da aka gafarta masa komai yana yi sau 100. Sau nawa muke yi? Sai surutu, sai zage-zage. Baki ya saba zagin manya. Wannan bakin ya zai karanta Ƙur'ani? Wannan bakin ya zai nemi alheri ma kansa? Hasada, matsala. Yanzu na a bakin hanya ce da wani ya wuce ka ganci shegu barayi. Wallahi wani baka san mai da ya samu abin da Allah ya bashin ba. Zai ce barawo ne wai. Ya za ka yanke hukunci akan abin da baka sani ba? Allah ya sauke. Ko ba a yi yawa? Mutane sun ki karatu, suna ta yawo, in sun ga mai dan haske-haske su kama zagi, wai barawo ne, wai ya ɗebe musu kayansu. A ina ka samu kayan naka bari a ɗeba? Baka da kokobo ɗan.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
ورابعا بأنه لا يخاف من العذاب على تقدير العصيان. Wato annahu yakhafu min al'azabi, yana tsoron azabar Allah ala taqdir al-isyani. Wato in har an kaddara zai yi sabo, to in na saba Ubangiji na ina jin tsoron azaba. Saboda haka ya faɗi wannan. Sai ya ce qul Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini.
قل الله.
Ka ce Allah kawai nake bautawa, ina mai tsarkake addini gare shi. Khamisan bi annahum tathala al-amra, ya bi umarnin Allah, wanqada, kuma ya jawo, wa abadallaha, ya bauta wa Allah ta'ala maɗaukaki, wa akhlasa lahu dina, ya tsarkake addini gare shi, ala ablaghi wajhin wa aukadihi, a bisa fuska mafi ƙarfi mafi kaiwa mutuƙa, wa izharan litasallubihi fi dini, kuma ya bayyana tasallub shine mai dagewa, dogewa akan bin addinin Allah. Fa'budu ma shi'tum, fa'budu ma shi'tum min dune, ku bauta wa abin da kuka so kuma bayan Allah. Ai wa sadisan an yukhbirahum bima yakunu hasman li atma'ihim alfarigha. Yace yana ba su labari da abin da yake yanke wato kwaɗayinsu, kwaɗayi farigh. Me kwaɗayi farigh? Kwaɗayi empty. Kai ne ɗalibi a makaranta, Kana ce ina ma in samu first class, first class, first class kake nema. Kwaɗayi ne wannan ko ba kwaɗayi ba? Amma ka ƙi karatu. Wannan kwaɗayi fari, emtin kwaɗayi. Ai kwaɗayi na gaskiya shine sai ka dage da aiki. Aiki ne zai nuna kwaɗayin da kake yi. To haka mutumin da ya ƙi zuwa ya kama aiki, amma yana zaune a gindin bishiya yana shan inuwa. Idan rana ta ja, inuwa ta ja, ya sake komawa wata inuwar. In an sake ja, ya sake komawa wata. Kai kan menene sana'arka? Ya ce ai mu dai muna nan muna zaune a gari. Idan mutum ka ce me sana'arka, ka ce zaman gari, sai wai amsa sa kenan, wai zaman gari ne sana'arsu. To ɓarawo ne. Zaman gari, idan kowa ya yi zaman gari irin naka, ina manomi da kake son ka ci tuwo kullum ba fashi? Ina sauran masu sana'o'i? Idan kowa irin naka yake yi, kai baka da sana'a sai zaman gari, ka raba can, ka raba can, ka raba can, sai wani ya wuce ce ka gansu shegu barayi. Bakinka ya saba irin wannan kam. To za ka girma, za ka tsufa. Yanzu kana da ƙarfin ka kaki ka yi abin kirki da zai taimake ka. Idan ka girma ka tsufa, wa zai maka? Allah kiyaye mu. Sai ya ce wa yuhaddiduhum, kuma yana tsorata da su fistimrarihim alal baghi,
على الغي.
Alal ghayyi ko, wato dogewar da suka yi akan zalunci, yana tsorata da su akai. Faqala fa'budu ma shi'tum, ya ce ku bauta abin da kuka ga dama. Wa sabi'an, na bakwai, anna ibadatahum bi shirki, cewa bautar Allah da suke hada shi da wani, laysat bi ibadatin lahu, ba bautar Allah ba ne. Ba Allah, in ka ga ana bauta da shirka, ba Allah ake yi wa ba. Ai annahum ya'budunahu ta'ala, la ya'budunahu ta'ala, ba sa bauta masa maɗaukaki. Wa thaminan, na takwas, inna khasaratahum bi ibadati ghairihi hiya al-khasaratu, hasarar da suke yi na bautar wani Allah ita ce hasara hakikiya. Duk wata hasara ba ta kai ta wanda ya bauta wani Allah ba. Allah kiyaye mu. Kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Kace musu ya Muhammad, hasara ta gaskiya ta hakika, su hasararru na gaskiya na hakika, alladhina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi wa kawunansu hasara, wa ahlihim, da iyalansu, yawm al-qiyama, ran tashi al-qiyama, bi takhlidil anfusi fi nar, don suna dawwamar da rayukansu a wuta, wa bi adami wusulihim ila al-huri al-mu'addati fil jannati law amanu, kuma sun yi hasarar hurun 'in da za a ba su aljanna da sun bi Allah. Ba hasarar ba a duniya kawai ta tsaya ba. Mutum ya ƙi bi Allah, ya yi hasara a duniya, sannan ya koma can an tanada wa kowa gida biyu a lahira, ga gidan ni'ima, ga gidan azaba. Da ka zo duniya ka zaɓi aikin wanne gida za ka yi. Idan ka yi aikin gidan aljanna, sai wancan kuma yi aikin gidan wuta, Allah kiyaye mu. To dama a cikin ku kowa na da aljanna, yana da wuta. Sai a ɗauko aljannar kafiri da ka yi aiki mai kyau, ga aljannar ka, sai a ɗauke. Shi kuma wancan da ya aikin aljanna yana da wuta, yana da aljanna, sai a ce tunda ka yi aikin aljanna, bari mu bar maka aljannar, ga ƙari ta wane ka hada da ita, kawo wutar ka kuma mu kai masa. Yau mai jama'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Shine taghabuni kenan. Yau mai jama'ukum, ranar da Allah yake hada ku, li yawmil jam'i, da ranar haɗuwa, zalika yawmut taghabun, wannan ita ce ranar kamunga wanda ake yaghbanul mu'minu daral kafiri wal kafiru daral mu'mini. Allah kiyaye mu. To mu je. Na'am, bi taqlid anfusi fi nar. Thumma nabbaha ta'ala, sannan Allah maɗaukaki ya ba da fadakarwa, ala zalika huwa al-khusranul mubin. Wancan hasara Wanda ya rasa iyalansa, ya rasa kansa, ita ce hasara bayyananniya da babu hasara kamanta. Allah kiyaye mu.
Amin.
Na'am, lokaci ko? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka faɗa, insha Allah za mu ci gaba da amsa tambayoyi daga gobe, kuma mun samu tambayoyi masu yawan gaske. Da yardar Allah za mu ci gaba da amsawa, kuma bisa yadda muka faɗa, kowace tambaya tana da amsa. Kowace tambaya tana da amsa. Allah ya ba mu iko amsawa. Lambar da za a ci gaba da aiko tambayoyi ga ta kamar haka: 080 ko kuma 08035811906. Zan maimaita: 08035811906. Sannan bisa bayanin da muka yi na akawun namba na Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Gombe, saboda waɗanda suke neman yadda za su ba da gudunmawa don ci gaba da yaɗa wannan tafsiri yadda ake yi, to ga akawun namba ɗin kamar haka. Suna akawun ɗai JIBWIS Gombe State. Akawun namba 17500 ko 0044820. Zan maimaita: akawun namba 150044820 ko sifili. Wannan shine kuma sunan bankin Polaris Bank Gombe. Polaris Bank Gombe. Allah taimake mu.